Turƙashi! ECOWAS ta umarci dakarunta su ɗaura ɗamarar kai yaƙi Nijar. A daidai lokacin da ECOWAS ta ɗage zamanta, wanda aka ɗage wannan zama za a yi shi ne a yau ranar Alhamis, wanda ya daidai ga ranar 10 ga watan Agusta na shekara ta 2023. To a yau ɗin ECOWAS ta gabatar da gagarumin taron wanda ya ƙunshi ƙungiyar ECOWAS da kuma ƙungiyar AU, wato African Union, da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya, wato United Nations. BBC Hausa sun rawaito cewa shugabannin ƙasashen ECOWAS sun ba da umarni ga dakarun sojojin ƙungiyarsu su ɗaura ɗamarar kai yaƙi Nijar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar. Sanarwar da Umar Aliyu Ture, shugaban hukumar ECOWAS, ya karanta bayan taron sirri da suka gudanar, shugabannin ƙungiyar sun ba da umarnin bijiro da dakarun ko-ta-kwana na ECOWAS da yiwuwar tilastawa Nijar aiki da ƙudurorin ƙungiyar ƙasashen. Sun cimma wannan matsaya ce yayin da taron gaggawa da suka gudanar a ranar Alhamis a Abuja, wato yau kenan. Cikin sauƙi ba za a iya fayyace ƙarara a kan ko umarnin yana nufin dakarun sojojin ECOWAS za su afkawa Nijar da yaƙi ko kuma za su ɗaura ɗamara su zauna cikin shirin yaƙi ne kawai. Tun da farko ECOWAS ta bai wa sojojin da suka yi juyin mulkin wa'adin kwana 7 don su mayar da Shugaba Mohamed Bazoum da suka hamɓarar daga mulki, ko su fuskanci matakin amfani da ƙarfin soji. Shugabannin sun ce sun yi nazari kan rahotannin jakadun da suka aika da kuma muhawara cikin tsanaki a kan shawarwarin da manyan hafsoshin tsaron ECOWAS suka bayar da kuma sauran bayanan da hukumar ƙungiyar ƙasashen ta gabatar. Sun kuma nanata Allah wadai da juyin mulkin Nijar da kuma ci gaba da tsare Shugaba Mohamed Bazoum. Ƙungiyar ta ce za ta tabbatar da ganin ana aiki da ƙudurorinta kuma har yanzu duk ƙofofi a buɗe suke. Shugabannin sun kuma ɗora jagororin ECOWAS alhakin ci gaba da bibiyar takunkuman da aka ƙaƙabawa Nijar yayin juyin mulkin da aka yi. Haka zalika sun gargaɗi waɗanda suka ce suna kawo cikas ga ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya a Nijar su guji yin hakan. Har yanzu dai Shugaba Mohamed Bazoum yana tsare, inda ya fito ya yi wani bayani inda ya ce tun da aka tsare shi ake ba shi wani abinci mara daɗi, inda ta kai ta kawo har yana cin busasshiyar shinkafa da kuma taliya. Inda wannan rahoto ne da gidan jarida na Arewa Rediyo suka rawaito a labaransu na yau barka da asuba wanda suke yi misalin ƙarfe 6 na safe. Inda wannan labari ya ja hankalin mutane ƙwarai da gaske kuma ya ɗauki hankula, sannan kuma shugaban ƙasar wato Mohamed Bazoum ya ba wa dubunnan mutane tausayi, musamman ganin cewa mutum ne mai daraja da ƙima a Nijar da kuma Najeriya da kuma yammacin Afirka da kuma duniya baki ɗaya. Domin mutum ne mai matuƙar kishin al'umma da kuma kishin addinin Musulunci, ganin cewa an kawo zaman lafiya da ci gaba a jamhuriyar Nijar da kuma arewacin Afirka. To ga wasu zaɓuka dai da ake ganin cewa a cikinsu ne za a iya samun matsaya, wato ƙarfin soja ko diflomasiyya. Da safiyar Alhamis ne shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma suka buɗe taron gaggawa na Abuja ƙoƙarinsu na yanke shawarar ko su yi amfani da ƙarfin soja ko kuma hanyar diflomasiyya da nufin mayar da Nijar kan tsarin dimokuraɗiyya bayan juyin mulkin da aka yi a watan Yuli. Mako 2 kenan da dakarun tsaron fadar shugaban ƙasa Mohamed Bazoum daga kan mulki tare da tsare shi a wani al'amarin juyin mulkin soji na baya-bayan nan da ke naso a faɗin nahiyar Afirka. Shugabannin da suka isa Abuja don wannan taron sun haɗar da shugaban Saliyo wato Julius Maada Bio da kuma shugaban Guinea-Bissau wato Umaro Mukhtar Sissoco, sai kuma shugaban Burundi wato Evariste Ndayishimiye, sai kuma shugaban Cote d'Ivoire wato Alassane Ouattara, shugaban Mauritaniya Mohamed Ould Ghazouani da kuma shugaban Ghana Nana Akufo-Addo, sai shugaban Senegal wato Macky Sall, shugaban Benin Patrice Talon, sai shugaban Najeriya kuma shugaban wato ECOWAS ɗin wato Bola Tinubu. Taron shi ne na biyu dangane da juyin mulkin Nijar. Haka zalika taron na ranar Alhamis ya samu halartar wakilcin ƙasar Algeria, yayin da ministan harkokin wajen hamɓararriyar gwamnatin Bazoum Hassoumi Massoudou ya wakilci Nijar. Sai kuma Minista Bankole Adeoye daga Tarayyar Afirka da Mohamed Ibn Chambas, babban jami'in shirin Tarayyar Afirka mai taken kawo ƙarshen tashe-tashen hankula. Babu dai wani zaɓi mai sauƙi ga shugaban na ECOWAS Tinubu ke jagoranta. Akwai matsin lamba a kansu na ganin sun mayar da tsarin dimokuraɗiyya a Nijar, wata maƙiyar ƙasar da ke fama da ɗimbin matsalolin kamar rikicin 'yan ta'adda da kuma tada ƙayar baya masu iƙirarin jihadi da kuma talauci. Sojojin da suka ƙwace mulki a Nijar zuwa yanzu sun ƙeƙasa ƙasa kan duk wani matsin lambar tattalin arziki da na diflomasiyya. Ƙungiyar ta kuma yi barazanar amfani da ƙarfin soja a shekarun baya, wannan na iya zama wani zaɓi da babu wata taƙaddama a kansa. Amma yanzu sauran ƙasashe masu maƙwabta da Nijar, musamman Mali, wanda a baya-bayan nan suka faɗa ƙarƙashin mulkin sojoji kuma suke samun tallafi daga sojojin hayar Rasha, suna goyon bayan janar-janar ɗin da suka yi juyin mulki a Nijar. A jawabin buɗe taro da ya gabatar, shugaban ƙungiyar ECOWAS wato Bola Ahmed Tinubu ya faɗa wa shugabannin da ke halarta cewa wa'adin kwana 7 da suka bai wa shugabannin juyin mulkin Nijar kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Ya kuma shaida musu cewa ƙungiyar ECOWAS ta yi amfani da hanyoyin diflomasiyya don cimma maslaha. Ya ce ya yi farin ciki ƙwararren jami'in diflomasiyya Baba Gana Kimbe, Mai Alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar da Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya sun halarci taron baiwa shugabannin ƙasashen ƙungiyar ƙarin haske a kan ƙoƙarin shiga tsakani da suka yi. A cewarsa, jami'an sun halarci Libya da Algeria, inda suka samu tarba daga shugabannin ƙasashen masu maƙwabta da Nijar. Tinubu ya kuma bayyana cewa bisa matsayar da suka cimma a taronsu na farko, manyan hafsoshin tsaron ƙasashen ECOWAS sun yi taro daga ranar 2 zuwa 4 ga watan Agusta, kuma za a gabatar da masu shawarwarin da suka bayar, wataƙila ma shugaban ƙungiyar ECOWAS ya gabatar kan halin da ake ciki a Nijar. Bayan jawabin ne mai tsaron ya shiga zaman sirri inda aka sallami 'yan jarida da sauran jami'ai. Wato a taƙaice dai har yanzu takamaiman abin da aka tattauna a wannan guri bai fito ba. Amma sai dai abu ɗaya da aka sani shine ECOWAS ta umarci dakarunta da su ɗaura ɗamarar kai yaƙi a Nijar. To Allah ya kawo mana kwanciyar hankali ya kuma kwantar da hankalin al'ummarmu da kuma duniya baki ɗaya. Mun gode sosai sosai, kuma ta subscribe da kuma.